أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka saba jinmu da sauraronmu ta wannan kafa mai albarka, a darasinmu na baya mun tsaya darasi na 15 ne, yau za mu ɗaura karatu kan darasi na 16. Allah ya mana taimako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqsamul maddi. Aqsamul maddi, wato yadda aka raba maddoji. Wannan darasin zai karantar da mu yadda madda suka rabu. Almaddu qismani, madda ta rabu gida biyu. Asliyun wa far'iyyun, akwai na asali na tushe, akwai kuma far'iyyun na reshe. Almaddu asli, madda ta asali ta tushe wadda take huwa kullu maddi tabi'i, shine dukkan wata madda wadda ake kira da maddu tabi'i. Maddu tabi'i madda ce wadda take ita ce ta asali, wadda madda ce ta ɗabi'a, ya danganci halittu ko in ce halittan mutum, kowanne yare da kwai irin ɗabi'an yadda suke wato magana. Akwai waɗansu maddoji da za ka ga suna bayuwa cikin harshe. To ba Larabci ba ne, dukkan wani yare yana da irin wannan shi ma ɗin nau'i irin na madda. Lam ya'ti ba'dahu hamzun wala sukunin, wato a bayan madda ta ɗabi'a ɗin, wato bayan ta ba a samun hamzun ko kuma sukuni, wato ba za a samu hamza ba kuma ba za a samu sukuni ba. Wa yuqaddiru bi harakatayn, kuma akan ƙaddara mishi gwargwadon harka biyu. Malam ya ce gwargwadon harka biyu akan ƙaddara mishi. In aka samu ko da ya wuce da guda ɗaya, baya iya zamantowa abin da zai zanto da shi ba madda ta ɗabi'a ba. Wato aƙalla ko da an samu ɗoriya akan guda biyu ɗin, ko an sami abin da ya gaza guda kaiwa guda biyu, ya zanto an sama ɗaya da rabi ko da kwata, ya kasance dai bai ƙarasa guda biyun ba, kar dai ya gaza da haka ɗin. To wannan ita ake kira da madda ta ɗabi'a. Na'u, malam ya kawo misali ya ce qala qala alladhina amanu. In muka lura za mu gani qala yana ɗauke da alfi maddi, alladhina yana ɗauke da yayul maddi, amanu wawul maddi. To wa'innan bayan su ba mu samu hamza ba, kuma sannan ba a samu sukuni ba. To kun gani ya kasance yanzu sai a kiraye shi da mene? Maddul asli. Maddul asli su ne maddoji na asali kenan. Duk wanda da za su zo madda da za a kira su, to za su zanto madda ce ba ta asalin ba, wato ta reshe kenan ita. Shine malam ya ce almaddul far'iyyu. Mun karkare wancan maddul asli, yanzu za mu shiga maddul far'i. To kaso na biyu yadda maddan suka rabu shine malam ke cewa huwal maddu za'idu ala al maddi tabi'i, wato wata madda ce wadda take ƙaruwa akan madda ta ɗabi'a. Bi sababin min hamzin, da dalili na samuwan hamza. Dalilin da yasa aka same shi saboda kasantuwan hamza ko aw sukunin, ko kuma aka sami Sukuni. Ga saɓanin wancan, shi kam idan aka sami shi bayan shi ba a samun hamza ko kuma sukuni, amma shi wannan na far'i akan sama sukuni ko kuma a samu hamza a bayan shi, yakan biyo bayan shi. Wa yanqasimu ila 13 qisman. Su kuma sun rarrabu ne har gida, sun rarrabu har 13 ne. Rabuwa kenan ko? Wahiya, sai malam yake lissafo su tare da bayanansu. Ya ce almaddul wajibul muttasil, madda wadda take ta wajibi kuma almuttasil, wadda ake sadar da ita. Huwa an yakuna fihi harful maddi, shine ya kasance an sami harafi na madda. Wal hamzatu fi kalimatin wahidatin, sannan kuma hamza ta zanto a cikin kalma, wato wa huwa an yakuna fihi harful maddi wal hamzatu fi kalimatin wahidatin, ya zanto an samu harfi na madda sannan kuma hamza ta zo a cikin kalma guda ɗaya. Ma'ana hamzan za ta zo a cikin kalman ne tare da mene? Harafin maddi, ba tare da an samu rabuwa ba tsakankaninsu. Wa yamuddu wujuban, to sai a ja mashi madda ta wajibci bi arba'in aw khamsin aw khamsi harakatin, gwargwadon harka huɗu ko kuma biyar, gwargwadon harka huɗu ko kuma biyar. Nahu misali, ya sha ji a latanu. To idan muka lura da harfin maddi ɗin, harfin maddi daman shi yana ɗauke da menene? Wato sukuni. To gashi nan mun samu harfin maddi, ya sha shine harfin maddi ko alfin maddi. Bayan shi kuma sai muka samu menene? Hamza. To yanzu samuwar hamza ɗin nan a bayan wannan madda ba tare da kuma ya kasance sun rabu ba a cikin kalma ɗaya, to ta zama ta wajibi kenan. To yanzu idan muka tashi muna karatu sai mu ja mashi gwargwadon harka huɗu ko kuma biyar, shine ya sha, sai kuma ji'a, ga harfin maddi bayan shi kuma sai ga hamza shi ma ta biyo bayan shi a cikin kalma guda ɗaya. To yanzu kuma idan muka tashi muna karatu shi ma ɗin haka za mu ja mashi gwargwadon harka huɗu ko kuma biyar. Sannan kan muka lura da wannan shi ma kalmar latanu, shi ma bayan harfin maddi sai kuma hamza biyo bayan shi. Sai kuma mu je almaddul ja'iz munfasil. Ƙarƙashin na ɗan yi mantuwa ban yi bayani ba, bayan wannan yadda suka rabu maddojin, akwai maddul asli da kuma far'i. To ƙarƙashin maddul far'i shine muka fara jeranto su guda 13. Yanzu mun yi bayani akan maddul wajibul muttasil. Yanzu za mu shiga kaso na biyu, shine maddul ja'izul munfasil. Shi kuma maddul ja'izul munfasil wa huwa an yakuna harful maddi fi kalimatin wal hamzatu fi kalimatin ukhra. Shine shi kuma maddul ja'izul munfasil shine ya kasance harful maddi a cikin kalma, harfin maddi a cikin kalma, wato wannan kalma na farko, wal hamzatu fi kalimatin ukhra, sannan kuma hamza kuma ta kasance tana cikin kalma ta biyu. Kada mu manta da cewa bayanin cewa in ana neman maddul far'i to dole sai an samu sukuni a bayan shi ko kuma mene? Hamza. To da kwai ko wancan maddan da muka gabatar, ta gabata na maddul wajib, ita kuma a iya samun hamza ɗin amma ya kasanto a cikin kalma ɗaya.
Wannan ita kuma maddul ja'iz munfasil, ita kuma za a samu hamza ne a cikin, za a sami harfin maddi a kalma daban, sannan kuma hamza kuma ta biyo wata kalma na daban sabuwa kenan. Ya zanto an same shi a cikin kalmomi guda biyu. Harfin maddi kalma daban, sai kuma hamza shi ma ɗin a cikin kalma daban. Shine bambancin su da na wajib. Wa yamuddu jawazan bi arba'in aw khamsin aw khamsi harakatin. Shi ma ana ja mishi gwargwadon, wato na ja'iz kenan, gwargwadon harka huɗu ko kuma biyar, kamar yadda malam ya kawo. Amma kamar yadda ilimi ya gabata, wato a baya mun yi bayani akan wancan hukunce-hukuncen madda, maddul ja'iz, wato na luzum kenan. Ƙarƙashin wannan kenan akan iya ja musu gwargwadon harka, aƙalla akan ja musu harka huɗu, sannan da biyar, biyu ma ka iya ja a matsayin ja'iz. Ja'iz a iya jan guda biyu, saboda idan ya kasance kana karatu ne mai sassarfa, akan iya ja masa ja'iz guda biyu. An gane? To shine malam yake kawo misali, ya ce inna a'tainaka al-kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, qu anfusakum bima unzil. Inna a'tayna, inna harfi ne mai zaman kanshi. Idan muka lura da harafin ya ƙare da harfin maddi ne, wato alf maddi. Sai kuma sabon kalmar da ta biyo bayan shi ne a'tayna. A'tayna ya fara kuma da harfin hamza ne. To idan muka lura da haka ɗin, idan muka ga hakan, to hukunci ne na ja'iz kenan. Za ka ja mishi madda huɗu, shi ma ɗin gwargwadon harka huɗu ko biyar. Har da biyu ma ɗin duka yana da wannan fiska. Ku anfusakum, shi ma muka lura ga harfin maddi nan wawu kenan ko? Bayan shi wannan ku kalma ce mai zaman kanta, sannan anfusakum shi ma ɗin kalma ne mai zaman kansa. To sai idan muka lura da kalman ta fara da ita ma hamza ne na anfusakum ɗin. To wannan shine wato alama ta gane cewa wannan maddul ja'iz ne. Sannan bima unzila, shi ma bima gashi nan ya ƙare da harfin maddi unzila, sabon kalmar ta fara daga hamza. Wannan shine ƙarshen darasinmu na darasi na 16. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa ya kuma tara mu ya amfanar da mu da shi. Abinda muka kuskure Allah kuma ya yafe mana. Ƙarancin ilimi ne, Allah Ubangiji ya sa mu wanye lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.
أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا، حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل اليا وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها اليا وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا.